Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Alhamdulillahi.
Allah ya taimake ka.
Kamar yadda na gaya muku, akwai kyakkyawan ci gaba da zai zo mana.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? Kuma Allah ya azurta mu da yara masu hazaƙa, masu basira, wayanda za su zama mana alheri Masha Allah.
nan gaba ba.
To ga wayannan yara.
To.
Eh.
Barka dai, thank you.
To alhamdulillahi, ina dan wannan ku ne?
Baya nan yallaɓai.
Mai katon wandon nan?
Baya nan. Eh.
Yana yi wa Mangwafa aiki.
Allah Allah sarki. To ai kuma yanzu aiki ya samu anan.
Gaskiya ne.
Ba ku gane shi bane shi wannan?
Na'am.
Wanne ne?
Yaro jikan dare goza?
Haka ne, haka ne.
Wannan ba shi bane.
Wannan din.
Ni ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne ranka ya daɗe.
Thank you, thank you very much.
Ya ɗan ƙara tsayi ne.
Eh, kware kuwa. Thank you very much.
Kware ma kuwa.
Shi kuma wancan in baka manta shi ba, da ba jakai ke kora ba?
Shi wannan gajeren ba?
Shi kaman
Shi ɗin?
Uban nasa ba jakuna da shi ne shi.
Kada ya dan wajen yau ne.
Madalla.
Yau mai jakai.
Masha Allah.
Ha ila inda Allah da iko yake.
A'a, yo kuma ba kama ba?
Yaro ya girma.
A'a.
Baya girma.
Yanzu abin da nake so da ku sai ku gabatar da al'umma kanku.
Na'am.
Kowa iji ku iji gane ku.
Yawwa. Saboda gaba ba.
Da fari suna na Aibi dan fim, na yi karatu a birni, na ilmantu. Sai daga baya sai na sulale na tafi harkar wasan Hausa, wasan kwaikwayo kenan, wadda da turanci muna kiranta da films.
Fim.
To da na je jama'a sai suka ƙi karɓata, na ƙi suna, na ƙi ɗaukaka, na zauɗaka. Sai na dawo kuma nan ƙauye a amfana da ilimin.
To ai algafata malam, shi da ma mai bakin yayi ai ba samun ɗaukaka.
Ƙwarai ko.
Ko ba ko kwamanta ne?
Ai na fa.
A'a, ai ba matsala a duniya. Inda zaka dinga waje bakin ka kana zagin manya-manyan malamai, ita kan rashin ɗaukaka ce.
Daga tushe kenan.
Yawwa, ka dinga zagin manya-manyan malamai. Wanda wataƙila ubanka ta wannan tsatsan ya fara.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka dawo kai kana zagin su. To ina zaka ɗaukaka?
Babu.
To amma ka yi haƙuri. Allah ya kaka inda kuma za mu more ka.
Ƙwarai kuwa.
Ba komai.
Ai ranka ya ko malami ko iyaye ko manya a gari, duk wanda zai zage su to shi ma zai ga ƙarshen sa.
Ka gane, ka gane ai.
Gaskiya ne.
Ba matsala. Kai fa?
Ya, ranka ya daɗe, ni dai sunana Abbati. Amma a birni ana kirana da Young Abba mai gurji.
Mai gurji. Mai gurji. Ne? Yanga Abba mai gurji.
Ni ma dai na yi karatu na sosai, na ilmantu.
Da kyau.
Amma ni ina gama karatu na sai in ce ƙauye zan da in taimaka wa ƙauye na.
Da kyau.
Allahu akbar kabira.
Kyau.
Gaskiya ka kyauta.
To yanzu alhamdulillah. Na fahimce ni, na fahimce ku, kun fahimce ni. Ko ba gaskiya ba? Yanzu na gaya muku za mu amfane ku. Ko ba gane ba? Aikin da za mu baku haraji ne. Za ku kewaya a gari kwatar garin nan, wanda duk ya fito i motsa zai wani abin arziki, to sai kun karɓi haraji a hannunsa.
A nema wa gwamnati haraji.
Madalla. A'a, wankan gawa ne kan an wanke ta sai an bada haraji. Haƙon kabari ne Kan ka haƙa sai ka bada haraji.
haraji.
Kiran sallah ne Kan a yi shi sai an bada kiran, sai an bada haraji.
haraji.
Accept your message.
To har da shi.
Shi ma haraji.
Shi ma za ka ba haraji a hannunsa. Kowa ya ubansa a duniya.
Wallahi.
Shi ma wallahi sai ya biya.
Shi ma.
Alƙur'an sai ya biya.
Daidai.
Kowa ya ubansa a duniyar Najeriya.
To ranka ɗaya sallah asuba.
Sai an biya haraji.
A zuhur da asar. Magariba da lisha'i.
Madalla.
Kowa sai ya biya haraji.
Masha Allah.
Yawwa.
Madalla. Sai ku tashi a wannan, ko ba gaskiya ba? Na san yadda zan abun nan ɗinku.
Ba kwa godiya.
To, thank you very much.
Suna haɗa da Hausa ai.
Thank you very much. Thank you very much.
Dama haka ake cewa ranka.
Bature in kai masa abin kirki. Shi ne thank you very much.
To sallama kenan?
Sallama kenan.
Samir Samir kenan.
Na'am malam ina Allah dai bar mu tare mijina.
Ai hasken nan da kike yi ina burge ni, kuma na san ko menene ya jawo.
Malam kenan.
Zan miki abin da bature ke cewa surprise, shi zan miki yanzu. Dan kin yi sake ka miki ban kawo ba, to yanzu na dawo da Rufe idon ki.
Na rufe ido na kenan.
Gashi nan duba bayan hayal kenan.
A'a, masha Allah. Wannan shine ai munna ana ta fafaɗan shi a gari. Kai.
Kuɗi ki shafa ban shin gani.
Ka ce ina ja ta matan mai gari ma ina da shi take shafawa.
Ƙwarai a abin da matan mai gari take ai ne miki.
Kai malam, na gode, Allah bar mu tare mijina.
La ila kin Samira.
Ka ji kuma laushi. Ka ga fa.
Kin ga haske da ke fitowa nan gani?
Wallahi. Kai gaskiya wannan mai fa yayi. Ya ci sunan shi gaskiya. Kai malam, Allah bar mu tare, Allah ƙara arziki.
Ai kin san wani abu? Ai ko a fada na daga hammata ta, gashi hammata ta yi wuto, zan yi bulala wallahi sai kin faɗi zuciyata.
Allah sarki mijina, Allah bar mu tare har abada malam.
Alƙawarin da kin san alƙawarin da ke so ki mun?
Malam, ai na gode wannan ma.
Samira, kin san alƙawarin da ki mun? Dan Allah ko na mutu da wani ya aure ki.
A'a malam, ai wa zan aura kuma malam?
Ki zaman ki haka, idan mun je aljanna mu ta zama mu zauna.
Waye wannan?
Wani ke iska ce da Allah ke matsayi wani. Kai, ni da ki ba na sama kina kwata da kai ki kin ji. Ni shi nake so ki so ko aljanna muna tare.
To shi kenan.
Mu zauna Halidina fiha abada.
A'a malam, to irin wannan jin daɗi malam, wa zan aura?
Samun shi a fuska ki wai
Ai ba zan ma samu malam miji ma kaman kai ba.
Yawwa, kin ga inda karan ciki sake tashi. Wallahi tallahi.
Wallahi.
Ni da abin da ke so ki mun, ko aljanna mai aure.
Insha Allah.
Mu je mu zauna halidina fiha abada la kuna rayuwa.
Ai ina ga ma tare ma za mu mutu.
Eh, ga dan yayi a gida. Amma wannan fita ko ke kurji ne da ni.
Na gani ai gari ko da duk ana ta zagin ka kawai mugu ne.
Au. Sun yi banza.
A ranar ma na je gidan biki ina ta jin kunya, na ce kai kuma dai a gida kuma baka da mugunta.
Allah.
Wallahi ai wannan ai ni ina jin kaina ni ma.
Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa dokar karɓar haraji za ta fara aiki, saboda haka zai naɗa masu karɓa gida-gida. Duk mutumin da aka samu da saɓa musu, to tamkar mai gari ya yi wa, don haka zai fuskanci fushin mai gari. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa dokar karɓar haraji za ta fara aiki, saboda haka ya naɗa masu karɓa za su bi gida-gida. Duk mutumin da aka samu da saɓa musu, to zai fuskanci fushin mai gari. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku.
Wallahi ko kamata ya ashe idan muka kama yaran nan, kafan su ya kamata ashe mu sare, saboda shi ne ƙarfin su. Da ka kama su sai su sullube har su gudu, sai su sullube har su gudu.
Bararo, ni in na kama su ba guntule musu kafa zan yi ba. Hoton ƙarshe zan musu yadda Azra'ilu za mu yi handing over da shi ya karɓe su.
Yo, kana ji ƙaura kake ko tusa ne ko ma mai sunanka?
Sunan ubanka ne da ni.
Yanzu abun da zai faru, don Allah ka min dukan da za ka min, ka bar min su a hannuna, ka daki iya abun da za ka daka, in sun fito ni sai in kashe su da hannuna.
Abin da zan musu, hukuncin kai ka ɗauka, to lahira zan aika su bis ta ɗauki mi ara.
A kai na fasa. Kawai a bar su, in suka fito kawai kai musu abun da ka ga dama, ni ma in musu abun da na ga dama.
Ka ce kai shege ne, ya zata ai kwarkwar ne kai ka ga aiki da cikawa.
To wai kai Bararo, in banda abinka, ka bari yaran nan kowa ya ɗauki fansarsa da kansa mana. Amma kai sai ka ce kai kaɗai wai za a bar ka ɗauki fansa a kansu. Kawai ina ga tunda yaran nan sun yi ma kowa laifi, kawai ka bari kowa ya ɗauki fansarsa mana.
Ardo! Ardo, kana sullube min baya fa. Ardo, ka bi ni a wallahi wata rana muna.
Kai baka ganin irin wuyar da muka sha wurin neman yaran nan?
Kai, wai ƙanin ubanka ne yake ma haka?
Ba komai, ƙaura.
Allah dai ya ba mu sa'an mata, maza ko da bindiga mun shirya.
Wallahi dan dai bindiga ne a hannunka, da ƙarfe ne kai ma ko sanda iri na. Billahi lazi ta.
Kai in na tsine ma sai ka mutu wallahi, ina da asiri.
Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa Dokar karɓar haraji za ta fara aiki. Saboda haka ya naɗa masu karɓa za su bi gida-gida. Duk wanda aka samu da saɓa musu zai fuskanci fushin mai gari. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa dokar karɓar haraji za ta fara aiki. Duk wanda aka samu da saɓa musu zai fuskanci fushin mai gari. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku.
Ni fa Bararo ko jiran nan sam baya damuna. Akwai kasan ma da sai kai wata 6 kana jiran ta ta tashi ta fito ba ta fito ba.
Yo ni ƙaura fa, ni tun da ka fara bulbulan hayakin nan sai ka dinga bulbulo mana maganganu. Ka je ka jira kasa da.
To ba zan biya buƙata ta ba, kuɗi na fa nake so.
Yar kuburere kuburere. Kubura. Kin san Allah ta ya ki jin Allah dan Annabi. Wallahi ba abin da ya faru. Na rantse da Allah ba abin da ya faru.
Ni za ka raina ma wayo?
Na rantse da girman Allah ba abin da ya faru wallahi.
Idan ka sako kafa ka shigo gidan nan sai na sare ma kai.
Haba Kubura, yanzu dai muke da ke saboda Allah saboda Annabi, tun muna da jajayen sawaye muke da ke, amma kuma ke mun wulakanci irin wannan kan abin da ba abin da ya faru. Haba Kubura, dan Allah da Annabi. Yar kuburere kuburere. Ga mota nan, ga mota nan, ga mota nan.
To bari in zo ka kamo ni. Bari matso ka kama ni. Za ka dawo gidan ka same ni. Yau ko ni ko kai. Kuma abincin na haramiyanka.
Dijan mu lafiya, me faru?
Ba ƙaura ba ne ba da barde. Har da bararrojin nan suka kama ni suka dake ni, ba wanda bai dake ni ba. Har da ɗadoma jikina duk shatan bulala. Jikina duk ya ji ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai an taɓo tsuliyar dodo a garin nan. Babu zaman lafiya ina gaya ma. A taɓa DJ?
Laifinki ne. Da kina tare da mu, babu mahalukin da ya isa ya taɓa ki a garin nan ya zauna lafiya.
Ai na sani, shi yasa ma ne ladama abin da na muku.
Ai DJ ba kya laifi a wajen mu. Ba kya laifi, dole sai mun ɗau fansa a garin nan.
Kai, amma kina ji? Kar ki gaya wa inna. Mun ce wani ne na mata danƙon nan.
Ai ba zan gaya mata ba saboda ina son ku.
Ai mu da ke mutu ka raba ne.
Da ke tafi da kaya.
Ba mai raba mu.
Ba wanda zai raba mu, mun zama ciwon ido.
Zama daram.
Amma ƙyale mu dole. Amma ki kiyaye. Yawwa, kar ki sake.
Ba zan kuma ba.
Mu tafi.
Wayyo jikina.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Dole mu ɗau fansa billahi.
Mu je, mu je, mu je.
A taɓa DJ a garin nan?
Mu je.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Waɗannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin Yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai, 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 Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba, sai kun zo.
Ku lashe manyan kyautuka a gasarmu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu da samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Haka ake yi in ba dan iskanci ba. Allah ya sa da ragowar ɗan ragowar ƙarfi na so kai ku sabota ni. To me dalilin da yasa za ku min irin wannan a nan gidan haka? Eh, an gaya muku abin da kuke ma ina gidan ne.
Don girman Allah, Sarkin Bulala, kai haƙuri. Wallahi mun ɗauka wancan 'yan iskan yaran ne ya sa muka kawo sara ai.
Yaran da suke ciki, ni da iyali na muna ci, suka so su kashe mu, da ƙyar muka sha a guje suka haura garu suka gudu.
Kana nufin sun ƙara guduwa kenan? Kaga mun ɗau alhakin ko mu ai mu mun zata kai ka ɓoye suka ce kar su fito.
Ta zan ɓoye wannan iskan yaran suna neman rayuwata?
To shi kenan, Sarkin Bulala, don Allah ka yi haƙuri yanzu. Yanzu za mu je mu ci gaba da neman su har sai mun kama su mun kawo ƙarshen su.
Dan Allah dan Allah nake so da ku, idan kun kama yaran nan ku kashe su, idan ku kashe su kisa na ne. Amma duk abin da ya kamata a dinga kula irin wannan.
A za mu je kawai. Yanzu abin da za a yi, Sarkin Bulala, in dai na kashe su kisa na ne. Ni da na daina farautar komai na dawo farautar su za ka gaya min haka? Ai Sarkin Bulala, in ban da sanayya ma ya ne ka taɓa min 15 fa. Mutumin nan har kashin tsuntsu ya sha. Ni na fi ka cakewa wallahi, ka kula.
Nan gaba dai in za ka leƙo har kai tari sau uku har mu san kai ne.
Au, wannan ka fara iya Hausa kenan shi da kake ke waje kaɗan iska. Ku da inda za ku. Mutanen banza, mutanen wofi.
Kar ku kira ni!
Kuna sama yan banza kaman gajimare, kullum ba za ku iya yadda ya kamata a nutsa ba. Sarki zai maganin ku. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace masifa ce haka ne yaran nan abin da ya sama ka? Waɗannan jikoki, waɗannan jikoki, Allah ya tsine musu daidai gwargwado.
Ya Rasulullahi, barde.
Kai, kai,
Mu za ka ci amana, ka samu mu je guri ba mu gansu ba, sun ware daman bakin ku ɗaya da su.
Wallahi tallahi Barde, a nan na ba su, sai dai in tafiya suka yi.
Ai Barde, kakka da wannan mutumin, makaryaci ne, kowa san su a garin nan tare da wannan yaran, suna tare a koda yaushe.
A'a, dan Allah dan Annabi ku tsautsayi na, kar ku nuna rashin imani.
Kai! To me ne baka ke gane mu ba mu da imani kenan?
A'a, ba ku da imani ba, dan Allah da wai Allah na wai. Barde, wai Allah na. Kai. Allah dan Allah Barde, Barde, dan Allah Barde. Wai Allah na. Allah na dan Allah na Barde. Wallahi tallahi a nan suke, dai tafiya suke.
Sadiya ta faɗa komar mai gari, yaya zai kaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne. Yanzu yau haka zan kwana kenan a titin Allah. Ba zan iya koma gida ba saboda bala'in matan nan. Yanzu ya zan yi? Na bar garin nan kenan. Na bar garin nan komai nawa ya ruguje. Dole dai zan yi haƙuri in tsaya in samu sa hannun mai gari.
Ranka ya daɗe. Na ga sai wani raɓe-raɓe kake yi. Dan Allah mu je gidan nan, ranka ya daɗe. Haba ranka ya daɗe.
Idan ba za mu shara, idan ban gaya wa 'yan banga sun kama ka ba, shege nake.
Kamar yaya?
Ka san abin da ke cikin gidan?
Yanzu a ce kai da gidanka, ranka ya daɗe, sai ka riƙa leƙe kana raɓe-raɓe.
Ku bari ta ɗauki adda.
Adda?
A gangame mai addan nan.
Iye?
Wai ta sare ni.
Ai ba ka shiga ba.
Yanzu abin da nake so da kai, yaya ba wani taimako da za ka yi min?
To ka kwantar da hankalinka.
Yawwa.
Allah wallahi.
Yawwa ɗan iya.
Ka san ko lokacin da ake zuwa zance wajen Kubura, ba wanda ta yadda da shi irina.
Wallahi haka ne.
Ni na san me zan yi.
Madalla, dan Allah a samu a taimake ni.
Na san inda zan je in mata bayani. Ba dai ka ce ba abin da ya faru ba?
Wallahi Allah Kwata kwata ba abin da ya faru.
ba abin da ya faru. To ai ita ba za ta gane ba. Ni zan je in ganar da ita.
Yawwa.
Eh, zan fahimtar da ita.
Dan Allah ɗan iya.
Haba ranka ya daɗe, wannan ai mai sauƙi ne.
Dan Allah.
Mai sauƙi ne, ni zan shiga ta inda zan shiga, ba ta nan zan fita ba. Zan mata bayani yadda ya kamata.
Madalla.
In Allah ya yarda ranka ya daɗe.
Akwai wasu takalma.
To.
Za su yi ma daidai.
Allah ranka ya daɗe.
Mai martaba ne turo mun shi.
Eh.
To zan baka shi.
Ina babbar rigar nan da kake sa ran Idi?
Zan haɗa maka ita.
Godiya nake ranka ya daɗe. Godiya nake ranka ya daɗe.
Madalla.
Bari in shiga.
Je ka dan Allah.
Duk abin da zan gaya mata kar ka shigo fa.
Ina zan shigo?
Sai na gama bayani sannan ka shigo.
Masha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Sai na fito.
Madalla.
A taya ni da addu'a.
Amin.
Adda ko? Ranka ya daɗe. Ke ma kin san da darajarsa da mutuncinsa, wannan abin ai ba zai aikata ba.
Duk waɗannan abubuwan da ka lissafo yanzu ba yi da su.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Abin da fa duk kike zargi a ranki, mai gari fa bai aikata ba.
A yanzu sai ya aikata hakan sa ne yake zama laifi?
Ba haka nake nufi ba. Wato abin da fa ya faru, ita wannan yarinyar da kike gani, ranki daɗe, zuwa fa ta yi a sa mata hannu a takarda. Ta dinga shige da fice, ta shiga nan ta fita nan, ta yi haƙilo nan, ta yi tashin hankali nan, duk abin ya gagara, ba ma ya son ganinta. Wannan abin ta yi amfani da shi saboda kaidi, ta biyo shi har ciki, tana zuwa gida da ta ji motsinsa sai ta afka ciki. Ta ce masa in bai sa mata hannu ba a take a gurin, to za ta yi masa sharri, duk duniya sai ta ji. Kin san wani abu? Da kansa ya min rantsuwa da abin da zai kashe shi, ya ce abin da ya faru kenan. Kin san kuma dai mai gari da girmansa da mutuncinsa, ai ba zai rantsuwa akan ƙarya ba ko?
Ni ma na yi tunanin hakan. Amma ka san menene? Idan har yana so mu shirya, wallahi sai ya kori yarinyar nan daga gidan nan gaba ɗaya, ta bar gidan nan, ba na son ganin ta.
To kwantar da hankalinki, shi ma abin da ya ce kenan. Ca ya so yake yi ya san yadda zai yi duk a hahaɗa su a lallaɓa dai a yi masu korar kare ta bar garin. Ba shi kenan ba dai? Haba ranki daɗe. Ke ba kin san ke kaɗai ce a gidan nan. Akwai canji ne? Ai babu. Tun da aka auro ki, bawan Allah nan ba yi da wata wadda take masa turnuƙu a cikin zuciyarsa irin ki. In fa muna zaune a fada, in mutane ba su taru ba, kin san manya, Ina irin waƙoƙin nan na Alfu Laila, sai ya jera miki 40, irin su na Larabawan nan da na Turawa, sai ya miki 30. Muna zaune. Haba, in ba wanda kake so ba za ka yi wa wannan? Ai uwar gida sarautar mata, ki sha zamanki, babu abin da zai faru. Alhaji ya kubura a gidan mai gari, mata a gidan mai wata matar fa in ta zo gubta ta muna zaune ana ɗan kyalkyal ɗin nan muna hatara hatara hatara, za ki ji kowa ya kama kansa saboda mai gari yana zaune. Ai ba ma bari ranki daɗe, kuma amana samani yanzu duk ki bani, ba wani abu, ki sha kuruminki.
To shi kenan.
Yawwa.
Babu komai.
Yawwa, ranki daɗe.
Yanzu komai ya wuce.
Alhamdulillah. Na barki lafiya. Madalla, madalla. Ayyo Allah.
Wallahi ina gaya miki.
Matitiyas?
Eh. Ai ƙaunar da nake miki. Ah, ɗan makaranta za mu gaisa. Ya karatu? Kana yi? Ka gaida gida, ya sunanka? Malam, eh ka ji yi da makarantar ba sunan kaninki ne?
A'a.
Ɗanki ne?
A makwabcinmu ne ɗana kuma.
Au, na manta ba ku biki aure ba.
To ba kai ne mijin ba?
Dan Allah! Yirrin bazo amarya da gwalallen ido.
Kai?
Kina ji ko?
Eh.
Mu ma in Allah ya yarda, in dai da rai da lafiya wata ran in dai mun yi auren, kuma in dai Allah ya ba mu ɗan, kin san me zai faru?
A'a.
Mu ma mu kai makaranta, muka kai makaranta, muka kai makarantar yi, in sai masa sabon jaki a riga kai makarantar a kai.
Kai, jaririn?
Ba jariri fa, ya girma ya za mu kai a mangala za a sa yi. In ban da abinci. Are, kin san ya za mu sa ɗanmu?
A'a.
Dauda Rarara. Sunansa Dauda Rarara. Allah kuwa. Haka zan samar.
Sunan yaron da za mu haifan ne Dauda?
I, sunansa Dauda Rarara. Haka zan samar. Ban gane ba, na ga kin turo baki. Bai daɗi ba ko?
Dauda ba ka ce ba.
To a samar Tukur?
Yawwa.
Tukur.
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 Ina Tukur? Kai, ai bikin mu za a yi casu. Duk dandalin da in gaya miki ko ina ya an je an yi biki.
Allah.
Dan banta uba ki ciyo gwargwaron nan, dan banta uba mu kira masu kalangu. A fara kiɗan nan kina tsaye ɗin nan ana ga amarya ga ango. Gan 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 gan, ga amarya ga ango. Gan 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 gan, ga amarya. Allah wallahi da ga miki. Allah ya tashi.
Burge ni, ka iya rawa.
Yi mana, duk ƙauna ce. Amma kin je kin wani ɗauko wani mutum cikinsa kamar fifiti lita, fuskar ta zuguza da ɗan daba.
Wallahi ni ma haushi yake bani.
A ba wannan in ya tusa alƙur'ani ya zanzana ta fito ba.
Me ma zanzana?
Wannan abin da ake ga wani abu haka haka haka. Ai duk tusan mutane ce.
Matsala da kai ƙarya ta ina mutum daga yin tusa a ce wai zanzana za ta fito a fuskarsa, to a fuskarsa aka yi tusar?
To ya haƙuri. Watawan.
Oh, nawa.
Ai ina ƙaunar ki, musamman ki waye bakin nan kamar an yaga zani. To ya haƙuri, hancin ki kamar tulu. To ya haƙuri, sorry. Hancin ki kamar kayan jaki a ruwa.
Wannan ya fi daɗi.
Ni ma da haka zaki ga ina kulu kulu kulu.
A'a. An fa kai ruwa rana.
Ye?
Haba.
Ka ce abin bai yiwu ba.
Haba, a'a. Ai an samu nasara. Amma in ta ɗaga addan nan ta yi ƙal da ita, sai in ji gaba na yanke ya faɗi.
A'a, dole ne.
Wallahi Allah kuwa.
A'a.
Amma dai ne mata bayani.
Yawwa.
Ta kuma gamsu.
Madalla.
Kaga ƙaryar nan da na yi ta fa yi amfani.
Masha Allah.
Na ga ta kwantar da hankalinta sosai.
Madalla.
Ta kuma yadda.
Masha Allah.
To amma kai ma ya kamata ka ɗau mataki.
Na.
A to, na ɗau alƙawari.
Ai ina ɗan iya.
Ina jin ka.
In Allah ya yarda daga wannan karan.
Eh.
Yarinyar nan Halimatu ko Halima Sadi ta bar gidan da ta gama.
Na ce alƙawarin da na ɗauka kenan.
Ha.
Na yi alƙawari, na ce ka ce kai ma sallama ta za Kuma korar kare za ka yi mata.
In Allah so ya yarda. Kwata kwata.
A to.
Yanzu kai in ban sallama yarinyar nan ba, idan uban yarinyar nan kubare ya faɗi ya mutu, ai asara zan yi.
An yi bi babu.
Ko kuwa?
Bi babu kenan.
Dan Allah fa.
Mu an mana, ita ma an mata. Ka kuma kaga fa zancen nan fa yafi muhimmanci.
Kai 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 kai.
Wallahi yafi muhimmanci. Dan abin da za mu samu ni har na fara lissafi.
Allah.
Allah raka yi. Wallahi na fara lissafi. A'a. Ranka yi ranka yi. Ye?
Eh.
Allah ranka yi.
Allah wallahi.
Ye?
Allah wallahi.
Duk haka?
Gaba ɗaya wallahi.
To, ranka yi abin da za a yi.
Alƙawarin da ne ma kuma.
Eh.
Na takalmi da riga.
Eh. Ina godiya.
An gama.
Sai na ga saƙo.
Insha Allah.
Amma ina ba da shawara. Ka san halin mutuniyar.
Eh.
A nemi balangu mai ɗumi zuwa ba gefen almuru.
Eh.
A siya a shiga da shi.
Allah.
A'a yau kai ma ka san halin mutuniyar.
An gama wallahi.
Ai wallahi ranka Ko kifi irin kawaran nan.
Wallahi tallahi. An gama wallahi.
Ka shiga da shi.
An gama na gaya Wallahi ba Allah ku gaskiya ne, gaskiya ne.
A kar ka shiga haka. Yawwa. Yawwa ranka yi. Na baka lafiya.
Madalla.
Madalla.
Allah ya so yadda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kubra. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kubra. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim kubra. Qadiran wa maridan wa aliman wa hayyan kubra.
Barde! Barde! Ba ruwa na wani. Barde zo ka su.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga katan-katan na Indomie, ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomie suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa. Amma yaya gasar za ta kasance? Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa, ku yi following, sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi. Wanda ya samu nasara za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani Wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asat Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.